بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala, shine wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Alhamis, 16 kenan ko? Haka ne? 16 ga watan ɗaya, watan Almuharram, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1443. Yau ita ce ranar 26 ga watan 8 shekara ta 2000, eh? Ba 26 ba? Yau 17 ne? To an kai 17 ko? To yau 17 ga wata, wannan kuma 26 ga watan 8 ko? Shekara ta 2021. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya tara mu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Abu Dharr Ghifari da ke nan Garki a nan babban birnin tarayya Abuja, don ci gaba da karatun wannan littafi na at-tarbiyatu ala manhaji ahli sunnati wal jama'a. Ko idan ba a mance ba, wannan shine darasi na 37, kuma a baya mun fara yin wata gaba wadda take bayani akan al-mu'ahhilat, wato wasu abubuwa ko da suka cancantar da sahabbai suka wato damƙi duniya ta dawo hannunsu. Ana gane wannan? Waɗannan almuwahilat, kafin a shiga a lissafo su, sai malam ya kawo wasu malamai da suke yin wata shimfiɗa da take da munasaba da wannan bayani. A karatun baya muna kan maganar wani malami, Abul Hasan Annadawi, ko abin da yake faɗa cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai gushe ba yana wa sahabbai tarbiyya mai zurfin gaske. Ana ganewa ko? Tarbiyya mai zurfin gaske. Me yasa ya kawo maganar tarbiyya mai zurfin gaske? Yayi ta yin magana akan wannan har ya kawo inda muka tsaya. Duk mutumin da ake so ya yi wani abu, ana tattalansa ne domin wannan abu. Ana ganewa? Wanda kake so ka ba aiki, kana tattalarsa ne don wannan aikin. Idan yau aka samu soja, za ka gan shi ɗan gajere kuma ɗan firit, amma saboda an masa training, idan ka matsa sai baka mamaki. E taral insana fatasdarihi wa tahta thiyabihi asadul asudu. Ana ganewa ko? Ba wace ce rena kama. Ana ganewa? Me yasa ya bambanta da sauran mutane? Domin shi an ba da lokaci, an masa me? An masa training, an masa horo. Wannan horo shine tarbiyya kenan. Muna ganewa? An tarbiyyantar da shi, an mai tarbiyya yadda zai karya mutum, yadda zai ɓaɓɓalla shi, yadda zai harbe shi ya mutu. Ana ganewa ai? Kuma haka ake son shi, don yana da rana da an samu tsageru masu kashe mutane, sai a ce to kai da aka koya wa kisa yau zo kai training mu ga ko ka gane karatun. Kware kuwa, ku ba za ku iya bada labari lokacin da aka samu rashin kunya daga 'yan Shi'a. Eh, wani mutumin da bai san komi ba sai dai a sauke tuwo ya ta loma, wai shi yake dungura soja, kuma sojan ma babban soja. Kaga ai akwai nau'i na rashin mutunci. Eh, ko ba haka ba? To kaga da aka laluba aka ɗebo yaran da suka koyi harbi, ba su samu inda za su yi training ba. Ya aka kare ta mala idza waqa'atil waqi'atu. Eh, ai kowa ya ga abin da aka yi. Idan aka ba mutum horo aka ce yayi kaza, to fa in ka matse shi zaka samu ya iya kaza din. Idan ka ɗauki lokacinmu yanzu, ka ɗauki yaro ƙarami yana nan ɗan gidan Zakir ya Dr. Yare daban-daban, saboda an tanadi yaron ne don da'awa. Tun da sun san kuɗin da suka zuba akan yaron ya zama abin da ya zama, to ba su yadda a bindige musu shi a banza. Don haka duk inda za shi sai dai cikin tsaro. Ana ganewa? To ai na yaran naku material ne, kayan aiki ne, ko ba haka ba? Kayan aiki ne, sun san amfaninsa. Ya jama'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan mu yanzu muna ganin ɗaiɗaiku, shi Annabi gaba ɗaya al'umma ce ya juyar da ita. Don haka da an tashi ya ɗauki mutum ɗaya ya aika, malam, mutum ɗaya nan sai ya bada mamaki. Idan ka duba Abu Zaral Gifari, mun ga abin da yi. In ka duba Mus'abu dan Umairi, mun ga yadda aka gare da shi. Wanda aka tura fada sarki Kisra, ai ga Abubakar, ga Umar, ga Usmanu, ga Aliyu, ga sauransu ko? Amma aka aiki wani wanda ma in ba dan ta ɗauro ba ma da baka san shi ba. Ko ba haka ba? Annabi ya tura shi, ashe ya san wanda ya tura. Ku karɓo wasiƙan na a hannun shi, ce a inna ma amarani Rasulullahi, Annabi ya umarce ni an adfa'aha ilaika yadan biyadin, cewa in baka saƙon shi hannu da hannu. Wa ana la ukhalifu amran li rasulillahi, ni ba na saba umarnin Annabi, ko dai ka karɓa ko maida masa. Ana ganewa? Amma yanzu kiri-kiri, saboda ba mu samu tarbiyya ba, wata ƙaramar fada za a je wadda la tusmin wa la tugni min ju'in, ta sojoji ce ko ta 'yan sanda ce ko ta wasu hukuma ko ta masu rawanin gargajiya, sai mutum ya yi tanazuli akan aya da hadisi don ya daɗaɗawa mutanen wannan wurin, wai dan a zauna lafiya. Shine hikima ce. Kuma ikare a haka ba a zauna lafiyan ba, bai cimma komi ba. Amma da za ka irin na sahabin nan, ka ce a'a, inda Allah da manzo suka aje ni a nan nake, ko dai a hauro a same ni a nan, ko kuma kowa ya tsaya inda yake. Ana ganewa? Akwai inda kai baka isa kai tanazuli ba. Yanzu nan za a ce bai da hikimar da'awa ko ai bai iya da'awa ba. Fadar sarkin duniya ya je, kuma Annabi ya aike shi. Yana zuwa ya kutsa fada, wa alaihi basatatul a'rabi. Duk wanda ya gan shi ya ga balaraban ƙauye. Duk wanda ya gan shi ya ga balaraban ƙauye. Kai ka ce ba kowa ba ne, amma ya gwada musu waye shi. Shin jama'a muna fahimta? Wannan ina mana shimfiɗa ne mu gane cewa da aka ce Annabi ya yi tarbiyya a miƙa irin fa wannan tarbiyya yi. Duk wanda ka ɗauka cikin sahabbai babu ɗaya na yarwa, ba sahabi ɗaya na yarwa, babu shi. Idan aka ɗauke shi aka kai shi wurin aiki zai yi aikin. Ka duba sahabban da manzon Allah ya aike su, wani aike ya ba su buhun dabino a matsayin guzuri. Tun suna cin dabino biyu a rana har suka zo suna cin dabino ɗaya. Daga ciki shugaban yake cewa kana alwahidu minna yamussu tamrata, yana tsotsan dabino kamar yadda yaro ke tsotsan nonon mahaifiyarsa. Bai da wani abinci sai dabinon nan guda, bai so ya taune shi a huta, sai ya riƙa tsotsan dabinon har ya ƙare. To saboda sun tirenu, sun tarbiyantu, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Duk waɗannan ayoyi iyakacin mu da su musabaka, shi yasa mu fahimce su ba. Iyakacin mu da su mu je tafsiri mu ji, amma aiki ba su shiga zuciyar mu ba tukun. Da yake su sun yadda da waɗannan ayoyin, suna zuwa bakin teku suka ga Allah ya kashe wani katon kifi kuma ya turo shi waje. Ana sa gatari ana saran naman kifi. Ba su bar gurin ba sai da suka yi tuma-tuma da ƙiba, suka busar da na busarwa, suka yi guzuri, suka bar saura a wurin. Hatta Annabi sai da aka kai mai guzurin wannan naman. Wannan bai same su ba sai ƙarƙashin wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Inda sun ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, ka san da mun lalace wannan ayan muke nemowa. Da zaran mun lalace mun kibin addini, to ai la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Amma a wurin neman kuɗi ba kawo wannan ayar ba. Inda ka dage kana neman duniya, a wajen addini ne da ka zama rago ba ka iya aiki, ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Kai in ma ka dace da ɗan tajwidi ce illa wus'aha, ya riƙa kai Ce tajwidinsa muke buƙata, mala aiki muke buƙata. Kuma kana ihtijaji ne da aya ba ma a mahallinta ba. Kuma menene ma'anan wus'aha? Ai wus'aha ba abin da ka ga dama ba ne, ba kamar yadda muke fassara aya ba cewa ittaqullaha mastata'tu, wato ku ji tsoron Allah da kuka ga dama. Tabbas aya ba haka take ba, kun ba malamin da ya fassara haka, sai dai kai da yake haka kake so kai. Allah ya gyara zukatanmu. To dai sahabbai sun samu tarbiyya. Jama'a mun fahimci wannan, haka annabi yake musu. To malam yayi bayani mai tsawo, ya ce hatta idza kharaja hadhu shaytani min nufusihim, kai sai da aka wayi gari raban shaidan ya fita daga zukatan sahabban manzon Allah. Raban shaidan yayi waje, zuciya ta wanku fes. Bal kharaja hadhu nufusihim min nufusihim, kai zuciyarsu ma ba ta da rabo a karan kanta. Ana ganewa? Ai kaga mu yanzu son zuciyarmu wata rana shaidan ya kifar da mu, mu samu mu rarrafa mu miƙe. Wata rana son zuciyarmu ya kifar da mu, mu samu mu rarrafa mu miƙe, ko ba haka ba? Shaidan na da rabo a zuciyarmu, sannan mu ma son zuciyarmu na da rabo a zuciyarmu. Ana ganewa? To su shaidan baya da rabo, son zuciyarsu ma bai da rabo a zuciyar. A ce zuciya ta sa su su yi abin da take so, to ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Sun wuce wannan. Ga abin da zuciya take so, za su yi watsi da ita, su yi abin da Allah yake so da abin da manzon Allah yake so. Haka sahabbai suke. Wa ansafu min anfusihim insafahum ko min ghairihim, suka yi wa kansu adalci irin wanda za su yi mawaninsu, ko ka ce suka yi mawaninsu adalci irin wanda suke so a yi masu adalci, insafi. Mu yanzu aka ce magana insafi, wani ce me ma ake cewa adalci, me ma ake faɗa? A yanzu ko magana za mu yi sai ga magana ce tsirara ba adalci cikinta. In labari za mu ba da mu yi ƙari, ko ba haka ba? Abinda mutum bai ce mu ce ya ce, abin da bai yi ba mu ce ya yi. To kaji haka rayuwar mu take. To kaji wai wani ne ina wa'azi haka nasihan masallaci, ya sa waya ya ɗauka, waya ya sa ya ɗauka, saboda a ce wani abu ya je kai inda zai kai ya samu ladar duniya. Ana nan kuwa sai wani ya zo yana yin wani magana akasin abin da aka faɗa, akasin abin da aka faɗa, saboda ya ƙulla sharri. Akasi, wato aka ce akasi, kaga ba ma alaka. Sai da ya gama sai shi kuma wanda ya ɗauka ɗin nan shi ɗan ɗariƙa ne. Ana ganewa? Sai ce to duk abin da ka faɗa ba haka ba ne, domin ni abin da ya faɗa gaba ɗaya na ɗauka, shi bai san ma na ɗauka ba. Don haka jama'a kada kowa ya tashi, bari in kunna muku ji. A irin wannan waya, irin ƙaramar waya haka, sai ya kunna duka abin da aka faɗa a wurin, da 'yan ɗariƙan da 'yan izala ce, amma kai wani mutumin banza ne. Kuma wanda ya wannan abin ɗan izala ne, ɗan izala ne. Matsalar bata wuce ɗaya biyu ba, kar a samu wanda ya fi ni karatu ya zo unguwa, bari in kulla mai sharri ya ba wurin. Ba haka muke yi ba. Kai malam, izala mu mai rauni ce. Da haka 'yan izala farko suke, da izala bata kawo kanmu ba, da tuni Allah ya rushe ta. Amma da yake don Allah suke, ga abin ya zo gare mu. Idan mun ci gaba da idan Allah ya kai ga na gaba, in ba mu yi dan Allah ba sai dai na gaba su ji labarin an yi izala. Shi yawan mun nan sai Allah ya rushe mu wallahi. Wannan ina gaya maka ɗan ɗariƙa wanda shine almafurudu ya kulla min sharri, ko ba haka ba? Abinda ake sa rai menene? Ana zaton wuta a makera shi, amma kai mutumin banza ne, kai kanka sai kunya ta kama ka, ga izala ga gemu, ta amana banza, ina amfaninsa? Wannan ita ce izala? Haka sunna annabi take? Eh, mu yi wa kanmu adalci wallahi. Insafi da kake gani, idan aka ce wane me ya faru, ka faɗo abin da ya faru ka daidai da daidai ka tsaya nan. Amma ba wai ka ce yanzu an tambaye ka shaida ba, bari ka yi amfani da shaida nan ka zurba mutum don ka biya wani bashi na zuciyarka, to ka zurma shi ɗin.
Ka zurma shi ɗin. Wannan shaidar duniya ce, akwai shaida ta haƙiƙa a gaban Allah wanda mutum baya iya ƙari baya iya ragi. Wannan rana tana zuwa. A wannan rana za ka yi? Eh? Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim. Ya jama'a, wannan fa aya ce cikin Qur'ani. Baki mai ƙarya za a toshe shi, gabbai su yi magana. To sai da aka kai sahabbai suna da insafi a ainihin kawunansu, insafin da suke ma wani. Wa asbahu fi dunya rijalul akhirah. Ga su a duniya amma 'ya'yan lahira ne. Dama 'ya'ya guda biyu ne, 'ya'yan duniya da 'ya'yan lahira. Umar ɗan Khattabi yana cewa kunu, ku kasance rijalul akhirah, ku zama mazajen lahira, kar ku zama mazajen duniya, kar ku zama 'yan duniya. Ana ganewa ai? Ba mutum wahalalle irin wanda duniya take wasan kura da shi. Wahalalle shine wanda duniya take wasan kura da shi. Duniya ta mai da shi me kamar wani ɗan biri. Kuma ka lura, duk mutumin da ya biye wa duniya sai ta koma ta mai da shi wato wahalalle. Kuma ka je ka duba wannan gani. Eh, wahalalle haka za ta mai da shi. Eh, suka zama mazajen lahira. Wa fil yaumi rijalul gadi. A yau ɗin nan suka zama mazajen gobe. La tujzi'uhum musibatun. Idan wata masifa ta zo ba sa rudewa. Ana ganewa? Masifa yar kaɗan za ta ruɗe mu, kaɗan za ka ganta duk sai mu ruɗe. Yayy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 a, duk ka ji ko ina masifun da aka yi mana alkawari cikin Alkur'ani za a tara mana su. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i, sai me, wa naqasun min al-amwali, sai me, wal anfusi wa thamarati. Wayannan abubuwan da aka jero bai kamata su zama baki a wurin mu ba. Eh, idan ɗaya ya same mu ma sai mu rude, ba duka ba, ɗaya ne zai same mu duk sai mu rude kamar ba mu karanta ba. To sahabbai wata masifa ba ta firgita su. Wala tubtiruhum ni'matun, wata ni'ima ba ta sa su girman kai. Ni'imar dukiya, don mutum Allah ya bashi dukiya baya ganin wasu ba su ba ne, ko Allah ya bashi matsayi ko mukami. Matsayi fa na addini za ga mutum na dagawa, shi ga liman, eh, shi ne liman, ya ƙyale mutane a tsaye lokacin sallah fa yayi, kuma ya ƙyale mutane a tsaye, ai dole a jira shi. Ana ganewa? Ko a sa kala dan sai ka ga dama ka kira sallar, in ba ga dama baka bari. Shin kuna gane halin mu? Liman mulki, ladan mulki, shugaban kwamiti yana ganin kuma kowa ma ƙarƙashin shi yake. Eh, wannan fa duka mukamai ne da ba a samun kokobo. To ina ga wanda yana samun kuɗi kuma ana masa jiniya? Ai sai abin da me, sai abin da Allah ya yi. Kowa yana jin mulki yake, yana ji da kujera, eh, yana kan kujera. Haba jama'a, sahabbai la tubtiruhum ni'matun, duk wata ni'ima ta dukiya, ni'ima ta mukami, ni'ima ta ilimi ba ta sa sahabbai girman kai. Kullum gani suke su ba kowa ba ne. Ka ɗauko masu ilimi cikin sahabbai irin su Abdullahi dan Abbas, wanda ake mai take tarjumanul Qur'an, mai fassara alqur'ani. Kwarai kuwa, shine ya je gidan Zaidu dan Sabit yana jira ya fito ya koyar da shi ilimin gado. Nan ya zauna cikin sahara, ƙura tana ta buɗe shi. Can da rana sai ga malam ya fito. Ce, Ibn Abbas, me kake a nan? Ya ce, ina jiran malami ne ya fito ya karantar da ni, na zo neman ilimi ne. Ce, da ka buga mun ƙofa. Ya ce, ba haka aka ce mi wa malamanmu ba. Eh, ba haka aka samu ba. Ban san abin da kake gidanka ba, ka gama, ni ke buƙata, ni zan jira. Eh, a mu yanzu mun ci gaba. Mutum da ke wa malaminsa flashin. Eh, ko ba haka ba? Eh, idan malami ya kira sai ya ce, wallahi dama tambaya nake so in yi malam, ina so ne in yi tambaya.
Bai san me malamin yake ciki ba, karantarwa yake yi, nazari yake yi, me yake yana so ne ya tambaya. To kuma ba zai yi tambayar ba ma sai ya ba shi labari, wato ni ne lokacin da nake neman aure ya fa kama kenan. Sai ya kwashe minti 30 a kuɗin malam fa. Shi ko kuna fahimta? A kuɗin ma to ai ba mutunci. Idan mutum bai san mutunci ba haka zai yi. Ba a samu tarbiya ba da horo. Don haka sai mutum yi wa malamin sa flashin. Haka idan mutum ya samu tarbiya, malamin sai ya kira shi ma ba zai ɗauka ba. Idan ta gama ringin sai ya kira malamin. Ana gane ba? Ko waya kuka yi da malamin ka da ke karantar da kai, kamata ya ka bari ya kashe waya kafin ka kashe. Ina fata an fahimta da sauran adab. To amma ina Abdullahi dan Abbas, wanda ya samu shaida cewa ya fi duk sahabbai fahimta Alkur'ani, abin da ya kamata a gaina girman kai, tunda ya fi kowa sanin littafin Allah, musamman wajen ma'ana. Amma sai gashi ƙofar gidan wani yana neman wani ilimin. Aiko wannan albarka da ya yi bayan rasuwan manzan Allah, sai da yawa ya gari gidan bai iya karantar da mutane lokaci ɗaya, sai dai a ce masu neman tafsiri su shigo, sai a ba da sanarwa nesa, layin gaba ɗaya a unguwar ba wanda kake gani sai ɗalibai, iya inda muryar shi take kaiwa. Idan an gama ba da tafsiri sai a ce to du'a tashi a tafi, a ce masu neman fiƙihu su shigo. Ba takassusi ɗaya ba ne, takassusat ne, kowane an iya. To amma la tubtiruhum ni'matun, wannan ni'ima ce. Mu yanzu wani ya kai haka mun shiga uku. Allah ta'ala ya ba mu iko mu gyara. Wala yashghaluhum faqarun, wani talauci baya shagaltar da su, domin hakikatan duk wanda zai neman ilimi sai ya haƙura talauci. An gane ai. Inda za a yi neman ilimi da alibtaka sai an haƙura talauci. Idan kuwa aka ce ana so a nemi ilimi cikin wadata, to da wuya a gane ilimin kuwa. Ƙarshe dai a waye gari mutum jin daɗinsa kawai yake. Yanzu ne za a ga ɗalibi mai neman ilimi ya yi tulele hada tumbi. A lokacin neman ilimi ko mutum ya tumbi? Bala, akwai magana. Wanda kana karanta wancan littafin Safahatun min Sabrul Ulama ala Shada'id Ilmi wa Tahsil na shi Abdul Fattah Abu Ghudda, ya kawo ni baiti: qultu lil faqri aina anta muqimu, fa qala fi ama'im al fuqaha. Wai an tabbai talauci ina ne gidanku? Yace gidanmu yana nan cikin rawanin malamai. Eh, gidanmu na nan cikin rawanin malamai. Nan muka gida muka tare. Inna baini wa bainahum la ikha'a, tsakanina da malamai akwai yan uwantaka. Wa azizun alayya qata'ul ikha'i. Eh, dan haka malinta ko kace ɗalibtaka tana gauraye da me yanayi na talauci, saboda shagaltarwa na ilimi. Neman ilimi yana shagaltar da mutum, a samu talauci. Da duk wanda yake bibiya ya sani, wani wallahi malam tawadarsa in ta ƙare ya shiga tashin hankali. Duk wanda ya karatun allo ya san tawada in ta ƙare an shiga tashin hankali, bai da kuɗin ƙaro, bai da kuɗin kaza, bai da kuɗin kaza. Ana gane wa ya ma samu yayi tawada da zai rubutu. Idan aka samu wani abin da zai ɗan ci kuɗi, to tashin hankali ya zo, saboda babu. Saboda babu. Ɗalibtaka sai da me? Sai da haƙuri da talauci. Amma yanzu ɗalibi ɗan gaye, ɗalibi ya wanke riga, abin nan karin guga kamar za a yanka kaza da shi, ɗan sirri haka kamar wata wuka, ɗan gaye a ɗan gyara gashi ya hawa wala. Kai dai gaye ba ɗalibi ba. To don haka dai wala ya shiga luhun faƙarun. Sahabbai sun sha talauci. Abu Huraira saboda yunwa ma kamar ya mutu. Wani lokaci sai ka ce ya mutu, ya yankwane gashi nan ya zube ƙofar ɗakin manzan Allah, ƙofar gidansa a zube saboda talauci. Amma fa da ya biyo tafiya ta tafi, idan ka ji haddasana haddasana sai a tike zuwa gawa, zuwa ga Abu Huraira, shine na ɗaya hadisan manzan Allah. In ka ji wani ba banza ba. Eh? In ka ji wani kuma shekara 4 da annabi. Eh, shi yasa makiya Allah ke jin zafinsa. Zafinsa suke ji, waya komai Abu Huraira, Abu Huraira. Ha? To ai shi aiki tukuru. Eh? Shi aiki tukuru. Anas dan Malik shi ma yana nan liƙe da manzon Allah. Abdullahi dan Umar ana cewa shi fi kowa koyi da annabi.
Ko da zama ya ga annabi ya zo yayi ya zauna din, to in ya zo zama shi ma haka zai, bai san dalili ba zai ci gaba da yi. To da kaga mutum na jin haushin kai, da kaga kana jin haushin sahabbai, kar ma ka tambayi wani fatawa, kai munafiki ne. Ana ganewa? Kai ne ka auna kanka, in dai kana jin haushin wani sahabi guda ɗaya, kar ka tambayi kowa, sa kanka cikin munafukai, dan ba mai kin su sai munafiki. To kaji, wala yutghihim ghinan, dan wata wadata ba ta sa wa sahabbai girman kai, sun tarbiyantu. Usmanu dan Affan, Abdurrahman ibn Auf, Allah ya kara masa yadda. Cewa na mata na biyu dubu wadda ta maka ka ɗauki ɗaya, rumfata na raba biyu zaɓi gefen da kake so, gidana na raba biyu zaɓi gefen da kake so, jari na na raba biyu ga rabi. To wanda bai saba maula da bambaɗanci ba ba zai yi ba. Shi Abdurrahman dan Auf mai kuɗi ne a Makka, amma ya baro komi ya dawo saboda Allah da manzansa. Yau ya dawo baya da ko sisi, amma yana ɗauke da izza, yana wato zuciyar shi babba ce, na karatun satin can ko babbar zuciya gare shi, ba ai kankanuwar zuciya ba ta bara ta maula. A'a, ya ce barakallahu laka fi ahalika wa malika, jarinka Allah ya albarka, gidanka Allah ya albarka, iyalinka Allah ya albarka, nuna min hanyar kasuwa. Ya fada kasuwa, mutumin da abokanansa manyan 'yan kasuwa ne, yana international business na yaran naku. Kwarai kuwa, kasuwancin duniya yake yi, mustawal alam, an san shi a babban ɗan kasuwa. Sai koma kasuwan Madina, ƙaramar kasuwa, ana ɗora masa kaya yana dako. Ya koma ɗan dako, daga dako sai jari ya faɗo hannunsa. Da yake darasin yana nan a nan, an riga an iya, an san kasuwar. Wannan 'yan kuɗin da ya samu a dako, in ya juya ya juya, sai ka ga kuɗi a hannun shi. Kafin ka ce wani abu sai ga lalle a hannunsa. Annabi ya gan shi ya ce ka yi aure? Ce ya yi aure. Annabi ya ce Allah ya maka albarka. Wannan Abdurrahman dan Auf, bayan rasuwan manzan Allah, idan matan annabi za su aikin hajji Makka, shi ke biyan kuɗin gida. Matan gaba ɗaya da annabi ya bari, shi ke biya musu gidan da za su sauka, ya kama musu gida kusa da Ka'aba yadda ba za su wahala ba, abincin da za su ci, raƙumin da za su hau, da ruwan da za su sha, duk abin da za su yi ya ɗauke gaba ɗaya, har matan manzan Allah su je su dawo. Shi yasa muke mutunta wanda ya mutunta manzan Allah. Ko baka gane ba ne? Eh, kai baka ma san annabin ba, bare iyalansa. Ka ce kana kare iyalan annabi, ga mai son iyalan gidan manzan Allah. Idan kana neman mai mutunta iyalan annabi, to nemi Abdurrahman na Auf. To kaji, da dukiyarsa da ya fara ganin duniyan nan tana kawo wuta tana ɗaukewa, kada ya koma ga Allah ya bar iyalan annabi cikin wani yanayi, ya ɗauki wani yanki na dukiya ya ba kowace, har suka koma ga Allah kuɗin bai ƙare ba. Ana ganewa ai. To kaji, to duk wannan wadatar ba ta sa su girman kai. Ai mu muke kaza, mu muke kaza, ba in ba dan mu ba masallaci kaza ma da ba a samu filin ba. Eh, kai, subhanallahi. Wai dan mu aka samu filin masallaci kaza, dan mu aka samu abu kaza, abu kaza ma mu muka nemo shi. Malam, kai kasa wannan matalauci ne. Da ka bi silsila, kila tun baka kai kakan shi ba za ka ga ta ashe matalauci ne shi ba. A kware kuwa, duk mai arzikin gaske baka samun shi da gori. Ku je ku duba, in dai wanda ya gaji arziki ne kabiran an kabirin, da wuya ga yana mutane gori. Amma idan wanda ya ci karo da arziki ne na yaran naku accidentally, sai ga yana mutane gori, har addini kai har Allah ma yi masa gori yake. Ya sai mar masallaci, ya sai mar makaranta, shi yake ɗaukar nauyin wani. Allah ya gyara mu. Wala tulhihim tijara, wani kasuwanci bai ɗauka hankalinsu. Ba sai na so misali in yi misali da ya me ake cewa ba, me suna waɗannan mutanen 'yan Afghanistan, ban wani san su sosai ba, ana ganewa. Amma ni abin da na faɗa shi ne, a matsayina na musulmi, ni gara mun su so dubu so miliyan da Amerika. Ni ko da wasu na cewa ba su da aƙida, wasu na cewa 'yan ɗariƙa ne, ni in shiga ƙarƙashin gwamnatin ɗariƙa Ya fi mun in zauna ƙarƙashin Amerika. Ana ganewa? Ko ƙarƙashin demokradiyya. Amma misali inda 'yan Shi'a ne, misali a ce 'yan Shi'a ne, to malam gara mun Amerika da 'yan Shi'a. Don waɗannan na san arne ne dangas. A wancan ko baƙin arne ne a rufe da farin yadi. Dan Shi'a ba baƙin arne ne rufe da farin yadi. Eh, arna ne na gaske, sun fi kowa ƙin musulunci. To amma suna nuna suna Allah ne, to sun fi haɗari, sun fi haɗari. To waɗannan 'yan Taliban sun kai kusan shekara 20 suna faɗa da Rasha. Eh, suka gama suka kwashi kashin su hannu suka yi gaba. Amerika ta zo ta kashe tiriliyoyin kuɗi, haka ne? Ta rasa mazaji, ta yi ɓarna, ta yi rashin mutunci. Yau dai ƙasar ta dawo hannun waɗannan, Allah ya damƙa musu ƙasar. Ni abin da ya ban sha'awa, a nuno masu gemu, masu nisfu sak, ga sunan a gidan gwamnati. Kai, wannan abu yawa turawa bakin ciki. A tsaye da sallah, sallah mai kyau a gidan gwamnati, a sha shayi, a tattauna, kuma mutum na rataye da idan ka taba shi za ka ji ba daɗi. Ai abin sha'awa ne wannan. Wallahi sun tuna min da lokacin sahabbai. Mu ƙarshe ba iyawa za mu ba. To bai yiwa ban iya abu in zagi mai yi. A'a. Yau na wanda aka ce menene yan fashi sun tare su, aka ce mata su ware, ya shiga aka ce kai ina za ka ce ai ku ne maza. A nan dai in dai maza ne to ku ne maza. Don haka ku mai haƙuri in yi can wurin. Suka ce to kowa ya kwashe kayan sai tafi, an ƙyale ku gaba ɗaya dalilin wani. Ai shikenan, fa tarafu bi dhanbihim. To kaji, don haka waɗannan mutane ni ba wani abin nan ɗin kamar da na faɗa ban san su ba, bare in yi wani ƙarin bayani a kansu, amma dai ni a yadda suratan yadda na gansu na tabbatar ba ma mahaɗa a babi na adalci. Kuna ganewa? Yau an yi gwamnatoci na ɗariƙa ba su wani cutar da mu ba. Gwamnatocin da suka cutar da musulunci su ne na Shi'a, wanda suka karya ɗakin Ka'aba, suka rushe ta, suka yi barna, suka ɗauke Hajarul Aswad. Wannan gwamnatoci ne na Shi'a wanda ba ma fata Allah maimaita su. Sun yi barnar da kafirai ba su yi mana ba. Shi yasa kuke gani ba ma ganin su da mutunci ko da sisin kwabo, kuma mun san su suwaye su. Amma waɗannan alhamdulillah, abinda kawai nake so in kawo sako shine idan ƙarfin Amerika ta buga da su ta bar su, daga ƙarshe wa ya gudu? Amerika ce ta gudu, su suka zauna, yanzu su ne a gidan. To wannan ya gwada maka cewa na wannan aya Allah ta'ala ce ko wa aurasnakum ko ardahum wa diyarahum, haka ne ko wa amwalahum wa ardan lam tata'uha. Duk wannan Allah ya yi. Sannan kuma wani wuri can da yake magana akan abin nan mutanen Fir'auna, wanda Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa kam taraku min jannatin wa na'im. Allah ce da yawa suna nan suna kafirci, ana nan tafiya tana tafiya, Allah ta'ala ya kau da su, ya ba da abin da suka tara ga bayinsa na ƙwarai. Kam taraku min jannatin wa na'imin, da yawa suka bari a bayansu, wato ni'imomi, wato gonaki da ni'ima da suka tara na duniya. Sai ce wa zuru'in wa maqamin karim, da shuke-shuke da fulawa da kaza da kaza, wa maqamin karim, da gidaje na alfarma wajen zama na daraja. Sai ce to kaga yadda aka yi, wa kazalika, ya ce kazalika awrasnaha qauman akharina. Duk abu ya Bani Isra'il muka gadar da dukiyan qauman akharin, shi nake so in kawo. Yanzu duk kuɗin da aka kashe aka gina gidan gwamnati, aka gina komi, yanzu shugaban ƙasan ya tsere yana can a mafaka, su ne a gidan yanzu. Ana ganewa? Wallahi jama'a, idan muka ba Allah, wannan karatun da muke wata rana a vila za a yi shi. An gane ai? Kuma ya zama shugaban ƙasan zai fito ya karatun, shugaba ya fito ya karatun, ba irin waɗannan shugabannin ba da ba su so a ce Allah kakaf, ba su so a ce Allah.
Ba abin da ya dame su ba ne. Wani yana ganin ma waya haka za ta yiwu, to ya haka ba za ta yiwu ba, tunda na Allah ne. To don haka wannan in zai zama wa'azi, ni dai abin da ya faru da waɗancan ya zama mun wa'azi. Na ƙara gamsuwa cewa Allah yana iya karɓar komai ya danƙa muku, ku dai ku bi shi, ku bi Allah. Eh, yanzu fa wani yana nan ya ɗori ruwa. Eh, ka san abin da an faɗa duk sai hankalin mai tashi. Ba mu muka yi aikin ba, waɗancan ne. Nan ana maganar sahabbai ne, aka ce wala tashaquhum quwwa wala yuriduna uluwan fil ardi wala fasada. Sahabbai ba sa yin wato girman kai a bayan ƙasa ko ɓanna. Wa asbahu lin nasi alqistas almustaqim, su suka zamanto ga mutane ma'auni madaidaici. Wato duk waɗanda suke so su ga al'umma da ta yi nasara a rayuwa tun a wancan lokaci, da sun kalli sahabbai za su ɗau darasi. Ana ganewa? Duk mutane da suke so su ga wata al'umma abin koyi, da sahabbai ake koyi. A China, a America, Ingila, ina ne ko ina a duniya, sai a ce ba ku ga irin ɗaliban Annabi Muhammadu ba. Duk waɗanda suke so su yi nasara su zama irinsu. Kenan sun zama wa mutane sikeli, ma'auni madaidaici. Ana ganewa? Yanzu ka tambayi kanmu saboda Allah, mu yanzu ma'auni ne? In ma ma'auni ne, mu na me? Eh, ma'aunin me? Ma'aunin ƙara aure ko? Eh, ko ba haka ba? Ma'aunin ƙara aure. To in ba nan bai na muke da ƙoƙari? Ka gaya min da muke da ƙoƙari. Mu dai ba mu iya ba addini dukiya ba, ba mu iya ba shi lokaci ba. Wai me muke wa addini nan ne? Ƙarshe mu muke fakewa da shi muna amfana. Eh, mu muke fakewa da shi muna amfana, ba mu muke amfana da addinin ba. Almafurud addinin ya amfana da mu, amma mu muke amfana da shi. Kuma idan an faɗa ba ma yadda. Ka tambaye mu ka ce me muke wa addini. Su sun yi aiki tun a duniya, addinin ya biya su bashi. Abin da suka yi tun a duniya sun gane eh lallai daga addini daga kai ne, sun ga haka. Eh, qawamina bil qisti shuhada lillahi walau ala anfusihim aw al walidain wal aqrabin. Yadda dai aya ta faɗi, sun tsayu akan adalci, suna masu shaida ga Allah, ko da abin ya kama karan kansu ne ko gawa iyaye ko na kusa. Sannan wa ta'alahum, haka ne ko, aknafal ardi shine ko Allah ta'ala ya lausasa masu, wato me ake cewa, doron ƙasa. Allah ya lausa, wato aknaf kaman abin nan, Allah ya lausasa musu doron ƙasa. Wa asbahu ismatan lil bashariyati wa wiqayatan lil ala. Sahabbai suka zama su ne kariya ga mutane, su ne kariya ga duniya. Sun ƙwace duniya, sun hana zalunci. Yanzu waɗannan gwamnati sabbi da aka samu a Afghanistan za su yadda da fyaɗe kamar yadda Amerika ta yadda da shi? Saboda Allah, magana ta saboda Allah. Mu je 'yan ɗariƙa ne kamar yadda kake faɗi, 'yan ɗariƙa ne, za su yadda a yi wa wata mace fyaɗe? Cewa aka duk wanda ya laifi a baya an ja layi an yafe masa. Haka ne? Kaga ya nuna ma ba ɓanna ta kawo su ba. Abu na biyu, duk wanda ya wani abu nan gaba za mu gyara mai zama. Ko ba haka ba? Za mu gyara mai zama, wato zai natsu nan gaba. Kowa ya koma bakin aikinsa, albashi zai ci gaba da zuwa. 'Yan makaranta su koma, da ake cewa ba su yarda da ci gaban zamani ba, suka ce mace na iya karatu har jami'a, ba su hana ta ba, amma da shigan musulunci. Me barna a ciki? Har yanzu dai ba su kawo abin da za a soke su ba. Kuma in suka zo da abin da za a soke su, ga ka'ida sai malaman duniya sun yi gungu sun je sun musu nasiha, in ba su ɗauka ba ne sai a soke su. Ko ba haka ba? Addinu an-nasiha. Aka ce liman? Lillahi wa li rasuli wa li kitabihi wa li a'immatil muslimina wa ammatihim. Ko ba haka ba? Dole suna da wannan haƙƙi, sai an musu haka. Amma yanzu duniya ta kulle akwatin ajiyarsu na ƙasar, ta riƙe kuɗin. Ana ganewa? Wannan kuɗin da suka riƙe ba su hana abin da zai tafi ya tafi, zai ci gaba da tafiya.
Ni dai nawa ra'ayi fahimta ta gara man su so 1000 da Amerika. Eh, to kaji. To mu je. Wada'iyatan ila dinillah, sahabbai sun zama masu kira zuwa ga addinin Allah. Wastakhlafahum ar-rasulu sallallahu alaihi wa sallama fi amalihi. Annabi ya dora su akan aikinsa. Sahabbai ba da suka girku akan aƙida, suka samu horo da tarbiyya, da annabi ya duba ya ga sahabbai suna iya yin aikin, sai ya ɗora su akan aiki ya yi tafiyarsa. Ana ganewa? Mu yanzu a ba mu ajiya addini, ai ga addinin a hannunmu ko ƙofar gida ba mu kai shi ba. Mu da yanzu ga mu yawan mu a nan wurin, yawan mu a nan wurin, sahabbai da kaɗan suka fi mu yawa. Lokacin da suka fara aiki sun kai yawan mu? Eh? Amma wa'azi ba mu iya fita. Idan da gobe za a ce za a fita wani ƙauye a yi da'awa, daga wannan ya ce inna buyutana auratun wa ma hiya. An gane ai? Duk wasu siffofin munafukai sai mun ɗauka mun yafa wa kanmu. Bayi za mu yi ba. Mafi yawan mu haka ne. Idan ka ce sai radda baka da uzuri za ka yi addini, ba za ka yi shi ba. Eh? In dai sai radda baka da uzuri za ka yi addini, to ba za ka yi ba. Domin ko da baka da aiki, shaidan zai sara maka aiki don ka kai addini. Eh, ko da kuwa aikin tunani ne, sai ya sara maka da wani aiki. Don haka sahabbai suka zama 'yan da'awa. Da'awar ce ta sa annabi ya ɗora su akan ayyuka ya tafiyarsa. Addini a ce maka kai ba za ka yi mamaki ba, Makka, Madina da Ɗa'ifa, daga nan sai ina? Duk wannan nasarar da aka samu gaba ɗaya annabi bai ganta ba, bai ganta ba. Makka, Madina, Ɗa'ifa, sai 'yan ƙauyuka. To mu fa yanzu masallacin Juma'a ɗaya a Abuja mutane sun fi 10,000. Eh? Amma suna bara fanka, suna bara agogon bango. Jama'a, idan kun lura agogon bangon mai ya tsaya, za a sai batir. Ka rasa cewa mai sanarwar ne bai da lafiya ko masu. Saboda Allah jama'a, agogon bango muna ganin dai an gyara, an gyara bai yi ba, ko dai a sai wani, ana neman shawarar jama'a. Agogon bango. To jama'a, muna so mu rubuta neman taimako ko ina, saboda muna so a yi wa masallaci kwaskwarima. Malam, waɗanda ba sa iya gyara masallacinsu, wallahi ba su iya ɗaukar amanar addinin annabi su kai shi wani wuri. Wallahi ƙarya suke. Eh, sun yi ƙoƙari dai ba su wurin kabbara. Allahu akbar, to wannan kam. Da sahabbai sun ci gaba da buga kabbara daga Madina, su ta kabbara, addinin nan ba zai kawo gare mu ba. Su ta Allahu akbar, Allah, su ta yi. Malam, aje kabbara suka yi gefe guda, domin akwai inda ba kabbara ka ake so ba, aje kabbara ka ba mu kuɗi. Ana gane? Akwai inda muke so aje kabbara ka zo ka tara yara ka koya musu Qur'ani. Aje kabbara ka samu mutane ka gamsar da su su fahimci musulunci. Idan ka gama an musulunta sai ka ce Allahu akbar. Ka ji inda kabbara take aiki. Idan an musulunta, idan aiki yayi, amma kai to mutane kabbara ba aiki. In kuma an faɗa ka ce wai ana sukaka, sai ka ce wani mai amfani. Inda kana da amfani ne ya soke ka, ba ka da wani amfani. Shi ake so ka fahimta. Mu gaya wa kanmu gaskiya tun dare bai mana ba, duk da dai maraice yayi. Annabi ya ɗora su akan aikinsa, wala hiqa bir rafiqil a'la, ya koma ga Allah. Qariral aini ko min ummati wa risalatihi. Ya gamsu cewa lalle waɗannan mutanen da na bari, duk abin da zan yi za su iya yi. Kana buƙatar zama a duniya, ce tunda aiki na ya ƙare mai zan yi, ina son komawa ga Allah. Ummu na Aisha ta fashe da kuka. Annabi ya zaɓi lahira, bai zaɓe mu ba, ya zaɓi ya koma ga Allah. Kuma ya koma ga Allah ɗin. Aikin ya tsaya sai da aka wayi gari gabas da yamma, kudu da arewa, babu inda wata tuta take kaɗawa face tuta ce ta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ka kusan aiki aka yi tukuru da dukiya da lokaci da ilimi da duk abin da za a iya yi. To kaji Shi yasa lokacin da izala ta fito muna jin tarihi da ƙarfinta, mutum ya sai da riga sai tafi wa'azin izala. Yanzu ko mutum na iya sai da motar izala ya sa kuɗin aljihunsa. Eh? Ya sai da rigarsa ya tafi wa'azin izala. Ai kana jin wa'azin ƙala rawi yana cewa yan ɗariƙa ku yi hankali da yan izala sun fi ku imani. Kwarai kuwa mutum na iya sai da riga sai tafi wa'azin izala. Ƙala rawi yake faɗin wannan. Mutum na sai da riga sai tafi wa'azi, ku kuna iyawa sai dai ku je wajen suna kuna karɓar kuɗi. Shi yasa a wancan lokacin muka rinjaye su, amma yanzu tunda muka koma maneman kuɗi irin su ba mu iya rinjaye su. Yanzu 'yan tatsi ne su dagare mu, 'yan shi'a su dagare hancin mu, kai ka san an rena mu. Da ba a isa ba, da an ce ɗan izala sai mutum shiga hankalinsa, ya san wani mutum ake magana mai imanin gaske, mai imanin gaske. To yanzu kaga na yaran naku something is wrong. Tunda akwai matsala, ya za a yi mu tallabi kanmu mu gyara? Eh? Koko sai mu ƙi wa juna gaskiya saboda munahunci, mu ce a daidai muke tafiya, kuma mu mun san ba daidai muke tafiya ba. Kuma idan wa'azi ya wuce cikinmu wajen waza shi? Ni wallahi sai dai kai haƙuri, na taso ne ban taɓa jin malaminmu yana wa'azi a waje ba. Mu da muka zauna gaban shi da mu yake. Duk wanda mu da muke gaban shi idan ya tashi da mu yake. Ina jin akwai lokacin da nake gaya muku nan Malam Sheikh Azzafari da sauran mutane aka yi mota biyu sama da mutum 50 aka je can, an yi ko sati ɗaya ko biyu ne a wurin. Wani yana gaya mace shi abin da ya bashi mamaki, matan nan ko da aka yi faɗa jiya za ta dawo, na ga an zazzage ta. Na ce gobe sai ta riga kowa zuwa makaranta in je nan wurin ne. Wani abu ta yi malai mata kaca-kaca, fito daga wajen matan nan, zo ki tsaya nan. Ta tsaye tsaye, ba ta cikin maza ba ta cikin mata, kowa yana kalle ta, kowa kalle ki. An ganki a tsaye an san laifi kika, mutum mai banza ce ki. Muna sallah kina sa yaro yana mana ihu kina ji. Ya mata fata-fata saboda faɗa ne tsakanin uba da 'ya'yansa, malami da almajiransa. Ba wai a riƙa maka mujamala ba ana nuna maka kai na ƙwarai ne. Faɗa za a yi maka sosai. Kai na jin nan da ke gaya mana ce mala assalamu alaikum, ya ce wani abin kirki ne ka aka koko gaisuwa ce, ya ce na zo gaishe ta buka ban guri. Kuma wannan abin da ake gani shi zai rage mana gulma. Sai ka zo fira za a yi gulma, to ba a firar ba. Wani a nan yake ce mun za ta dawo ko abin da aka yi mata ɗin nan, ce to ka bari gobe ka gani, za ta dawo gobe, saboda karatun dan Allah ake. Idan baka taso ana ma faɗa ba, ana zagin ku, ana zagin ka ko a gidanku ne, in ba a zagin ka ana ma faɗa, to da wuya ka zama wani abin kirki. Ana ganewa? Waɗanda kaga sun zama abin kirki su ne wanda gidansu ake zagin su ana musu faɗa. Ka san abin da muke ce ma zagi, shi yasa nake kawo kalmar wai zagi yake, to mu ɗauka zagin ne. In dai zagi haka yake to gara zage mu. Ba masu abin da wasu ke tsammani wannan karatun zan ce ka ai mutanen kirki ne, ai ba ku da matsala. Tana ba karatu kenan, ko ba haka ba? Ce duk ba ku da matsala, nan da kun mutu kawai sai aljanna. Ina muku ƙarya kuma kuna sauraron ƙarya, mu tashi a maƙaryata. Gara a gaya maka abin da wani ya yi. Wancan fa Abdurrahman dan Auf, wai fa inda ya samu kake so ka samu, ba dole a gaya ma gaskiya ba. Ya Mus'ab dan Umairi inda ya tafi wannan kake so ka tafi wa. Kai wallahi mu gaya wa kanmu gaskiya jama'a, mu gaya wa kanmu gaskiya tun dare bai mana ba. Kuma wannan magana ba zan gushe ba ina maimaita ta. Dalili shine wasu sun bi wannan hanya mun ga alamun sun bulle, mu ma ya za mu bi wannan hanya mu bulle. Wannan bakin cikin in bai gyaru ba ƙarshe da shi za mu mutu. Yaushe za a daina yawo da kwando? Ni dai wala Allah ban san kila ko Malam Hassan bacan, ni dai da ido na.
Gaji ka karɓi na wani. Kuma ƙarshe lokacin zai zo ma baka kulla komi ba, sai ka nuna abin da ka kulla. Fala shakka fi anna sahaba, mala ya ce babu shakka lokacin ya tafi ko cewa lalle sahabbai kanu khaira ummatin ukhrijat linnas, su ne mafi alkhairin al'umma da aka fitar cikin mutane gaba ɗaya. Ba a taba yin irin sahabbai ba. Wa in kana rajihu fi qawlihi azza wa jalla, duk da dai mafi rinjaye a wajen faɗin Allah kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi annaha ammatun fi ummati Muhammad. Ayat ta shafi al'umman manzon Allah ne gaba ɗaya. Ana ganewa? Illa anna sahabata hum khairu hadha alkhairi. Idan an kira al'umman manzon Allah, wato an kira su khaira ummatin, su sahabbai su ne alkhairin alkhairin. Ana ganewa ai? Yawa, a gane maganar malam. Idan mu duka an ce mana kuntum khaira ummatin, wannan aya ta hau kanmu gaba ɗaya ko? To su sahabbai su ne khairu hadha alkhairi, su ne alkhairin alkhairi, sahabban manzon Allah. Fal wajibu ala du'at, abin da ya zama malami, wato ya zama wajibi akan masu wa'azi. Su waye masu wa'azi? Malamai. Wa du'at ko wal murabbin, masu tarbiyya. Abin da ya zama wajibi akan masu wa'azi sannan masu tarbiyya, an yadrusul mu'ahhilat, su karatun tanatsu, su karanci gaɓoɓin da allati ya halatta sahabatu, wanda suka cancantar da sahabbai litabawwi a'lal manazil, suka samu wannan kololuwan ainihin matsayi. Wai menene ya kai sahabbai suka samu nasara? A matsayinka na malami ka je ka karanto waɗannan abubuwan, sai ka zo ka dasa ɗalibanka a kai. Ana ganewa? Akwai malaman da daga sun mutu makarantarsu ta mutu a ran nan. Ba ina so in kawo ba, kawai ka zagaya da tunaninka ya je ya zagayo. Malami nawa ka sani ya mutu makarantar shi ba a ci gaba da karatu ba? Bai da ɗalibai sai yan kabbara, ba kowa gaban sai yan kabbara. Yan kabbara dan sun kewaye ka kaka rudu da su. Amma wanda yake da almajirai ko ya koma ga Allah makarantar za ta ci gaba. Akwai wanda in ya mutu shikenan, in ka wuce ƙofar gidan shi baka san ka wuce ba. Ana ganewa ai. Amma yanzu ka ɗauki ɗan ƙaramin misali, Malam Albani, ai ka ga makarantar shi bata mutu ba. Kwanan nan sun buɗe ne ko za su buɗe masallacin Juma'a na shi malam, sun buɗe ko? Ana ganewa? An ci gaba, abubuwa sun ci gaba, banda wanda suka fatsama. Kuma tunda ana tafiya ne da zamani, da ka ji ɗalibin sa ya zama daktawa ne, gobe ka ji ɗalibin sa ya zama daktawa ne. Wannan shine fa dasa abin da zai ci gaba. Inda bai ɗora su kan sana'a ba da yi da kansu, an ɗora su ne akan barace-barace, malam haka za su kare ba su kulla komi ba.
Kuma cikin masallacin hago ba a bara.
Ba a bara malam, duk inda suke da rai ba a bara. Wannan maganar bara ba wa ni ina gaba da bara ba ne, amma abin da na sani ƙarya ce, wato ba ta ɓullewa ne. Kada wani ya ɗauka gaba nake da bara ko wani, a'a, ko da mu 'yan izala muna bara sai muka gano ba daidai ba ce, mu batta mana. Ana ganewa? Idan ma mun yi baran muka samu jari sai mu fara mai sana'a. Ku lura da almajiranmu na yau, mutum zai je bara samu 5,000, 10,000, haka zai ci gaba da tarawa, ba zai taɓa yin jari ba. Ya? Kuma wanda ke da wannan ɗabi'a ba kamar Bahaushe, Hausa Fulani. Ba muke da wannan ɗabi'a ba, waɗanda ba mu ba daga sun samu jari sun tafi kenan. Shin bai kamata mu koyi da wanda ya ci gaba ba? Ana fahimta jama'a? Abinda za mu saba da shi, idan muna da project, muna da aiki a masallaci, idan muna da aiki farko dai yanzu wannan ba ga akwai abin account ba. Idan kana da ɗan naira 5,000, ka zo ka duba account ka ɗan jefa 1,000. Koko idan ka baya ganin wannan rubutun, shi ma sai an tashi an maka wa'azi saboda Allah jama'a. Sai ka zo ka tsaya ka yi transfer kil ka jefa 1,000. In baka jefa nan ba za ka tura wa MTN ko Glo. Yanzu ya jama'a, idan muka ga muna da wani abu, wannan masallacin yana iya sana'a, ko da sana'a gwangwan ne. Kwarai kuwa, a ce za a sai da tsoffin karafuna, a ce masallaci zai siya, mu je mu siye su 500,000, mu sai da 700,000, kuma keke da keke baka isa ka ci kuɗin ba.
Mu riƙa zuwa arewa muna sayo shinkafa muna sayarwa. Da kuɗin masallaci muka sayo shinkafa muka sayar. Duk wanda ya tashi sayan shinkafa ya san wanda shinkafar masallaci ke hannunsa, sai ka je ka siya don masallaci ya samu. Muna fahimta jama'a? Wai duk waɗannan abubuwan ba kuskure ba ne ma a zo ana mana dalla-dalla da su a cikin speaker. Waɗancan waɗanda ba mu ba, ba da haka suka yi sama ba, wai ana turo musu kuɗi daga ƙasar waje, kai ma a turo maka mana. Dole sai ka yi ƙarya don ka gaza. Ai ga masallacin Malam Albani, ni kaga ban san cewa ma ba a bara ba, amma abin da na sani an ginu akan sana'a da tsari. Kuma wannan zagin da ake faɗi ba bari za a yi ba, sai da aka daina. Amma za a ci gaba, in dai zagi ne wannan, wallahi za a ci gaba dai, saboda ana gaya mana abin da ba zai yiwu ba ne. Gara tun da wuri. Eh, ni dai ba shugaba ba ne, ni karatu nake yi kuma ina faɗin wannan, amma na san kila shugabannin masallaci suna jina. Kar ku ce da masallacin ku nake, ka biyo wannan karatun, ka biyo zontu ka ji, can ma haka nake yi. Idan na tafi wani masallaci can ma haka nake yi. Yau dan an kore ni zan sake tafiya gaban tsuguna a wani wuri, ba matsala. Inda na tsaya na zan ci gaba, saboda wanda ka ga ya da Bahaushe ce da na gaba ake gwada me, tun da ka ga wanda ya kai tudun na tsira, wannan shi kuma bai kai tudun na tsira ba, ya ruguje. Ina fata an gane wannan. Wannan koken ka kuce gaban ku har gaban shugabannin ana yi. Ko wannan sati 2 ko 3 ni na yi wannan ƙalubale. Na ce shugaba, wai ina ne ofishinmu na ƙungiya namu na Abuja, ina motocinmu na wa'azi? Mala, idan za a ce maka ga mota bus bus Jama'atu Izalatul Biɗa wai ka mutu suna daga Gombe, daga kaza daga kaza, ku kuma a ce ina mota ku kama zare idanu. Haba jama'a, yanzu mu nan wurin ba za mu iya sayan mota ba? Ya aka yi na saitawa saboda Allah? Kai ya aka yi ka sai motarka? Saboda Allah ake magana, fi sabilillah. In dai na iya sayan mota, ka iya sayan mota, wallahi za mu iya sayan mota addini. Eh? To amma ina data da za mu tura karatu ta gagare mu. A wannan masallaci ne nake magana ko wanda aka yi magana sayan datan nan, wasu daga Cote d'Ivoire suka turo 8,000 a riƙa sayan data, ana irin wannan ayyukan tura karatun, ana tura su suna amfana. Wato wannan saƙon da ya bani ni, ashe ma idan an ƙi yin addinin a nan wasu za su yi daga Cote d'Ivoire. Ko ba shi ba ne saƙon? Wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum. Duka kuɗin da aka samu a kan ɗin 16,000 ne, 8,000, 1,000, 1,000, 2,000, 2,000, haka dai aka samu 8,000. Sai ga 8,000 daga Cote d'Ivoire, sai suka zama 16,000. Wannan kuɗin na Cote d'Ivoire ina ƙara jinjina su mala, kuɗi ne daga can wajen Najeriya. Kuna fahimta? Daga wajen Najeriya ana so a taimaki da awar da ake a Najeriya. Yau magana ba daɗi, bari in samu in samu tafi gida. Don haka wal wusuli ila a'la darajat, abin da ya kai sahabbai kenan suka kai kololuwar daraja fi duniya wal akhirah, hatta ya ja'alu khasa'isahum wa mu'ahhilatihim nisba ayunihim, ta yadda za su dora abubuwan da sahabbai suka yi fice da shi akan idanunsu. Wa hum yaqumuna biwajibin ko biwajibi tarbiyati ajyali sahwatil islamiyya, a lokacin da malamai suke tsaye wajen yin tarbiyya nawa ajyali sahwa, wato generation na 'yan gwagwarmaya, samar da 'yan gwagwarmaya. Ya salam, ajyali sahwa, 'yan gwagwarmaya na musulunci. Fagayatul murabbina, to dai kololuwa tunanin masu tarbiyya in sha ajilin ala na matsin sahaba, iyakaka dai ka samar da wasu almajirai akan tsarin sahabbai, ko ba haka ba? Radiyallahu anhum fi aqidatihim, ya zama ɗalibanka irin aqidar sahabbai gare su, wa fahimihim lil kitabi wa sunna, ɗalibanka suna da fahimtar Qur'ani da sunna irin na sahabbai. Inda sahabbai sun fahimci bara ita ce mafita, da manyan mabarata ne su ma. To sai suka kauce wa bara suka yi aiki da kansu. Wa da'atuhum lillahi azza wa jalla, da yin da'a su ga Allah da manzansa, wali rasulihi ko Wato da'a su ga Allah mai girma da ɗaukaka da kuma manzansa. Wa zuhuduhum fi dunya, da kuma gudun duniya, wa ragabatuhum fil akhirah, da kuma kwaɗayin lahira. Wa batluhum fillahi, da yadda suka ba da dukiya a hanyar Allah azza wa jalla, talaban limardatihi, da neman yaddarsa, wa ragabatan fi izazi dinihi, yadda suka ba da kuɗi, suka ba da lokaci da komai dan daga addinin Allah, wa nashri risalati rasulihi sallallahu alaihi wasallama, da kuma dagwa wato daga saƙon manzon Allah. Sai malam ya ce wa hadhihi jumlatun min al mu'ahhilat, ga yanan zan kawo maka wani tari guda wato na abubuwan da suka cancantar da sahabbai liqiyadatul bashariya, suka jagoranci duniya, ala sabilil ikhtisari lal hasri. Ba su kenan ba, amma dai na kawo maka ne a taƙaice. Yanzu kenan daga darasin gaba, darasi na 30 da nawa? 38, haka ne? Shine za mu fara jin ɗaya bayan ɗaya na abubuwan da sahabbai suka yi wanda ya janyo dalilin da Allah ya damƙa musu duniya. Idan mu ma muna son abin ya yiwu, mu yi irin nasu. Idan muka yi saɓanin nasu, to malam ba abin da za mu cimmawa sai dai ƙarya. Allah ta'ala ya ba mu ikon koyi da sahabban manzan Allah. Kuma irin wannan bulala da muke ji dare da rana, saboda mai matsalolinmu ne sun riga sun taru, matsalolinmu sun riga sun yi yawa. Matsalolinmu sun riga sun yi yawa a ƙungiyance da wanda ba sa ƙungiya. Ana ganewa? Wata rana ko ba mu da rai, in Allah ya kawo lokaci za ku ce an faɗi wannan. Da wanda ke cewa ba ruwan shi da ƙungiya, da wanda yake cewa akwai ruwansa da ƙungiya, wata rana sai an dawo an haɗe an yi aiki tare dole, ko ana so ko ba a so. Rana za ta tilasta kowa sai ya zo ya ba da gudunmuwa. Kai hatta 'yan ɗariƙu da kake gani, wata rana sai sun zo an yi aiki tare dole. Zuruf yanayi zai sa a yi aiki tare dole. Eh? Bari in baka ɗan ƙaramin misali kafin mu tashi. Sheikh Dahiru Bauchi yana cewa da ka zaɓi ɗan izala gara ka zaɓi Kirista, har ma ya shahara da wannan mummunan magana daga bakinsa. Ko ba haka ba ne? Da ka zaɓi ɗan izala gara ka zaɓi Kirista, wannan shine da'awa ta shi Sheikh Dahiru Bauchi. Wannan kuskure ne yake ciki, muna roƙon Allah ya yafe masa kuma ya sa ya gane. Da Allah ya tashi nuna masa ishara, sai aka kama almajiransa, aka yi musu kisan gilla, aka yi musu yankan rago, aka yi musu kisan wulakanci. Waɗanda yake cewa gara su Kirista, su suka yi wa almajiransa kisan gilla. Haka aka ko ba haka ba? Wallahi jama'a, waɗannan mutanen da aka kashe, wallahi azim, Allah kaɗai ya san zafin da na ji a zuciyata. Kuma ni a wurina ba a kashe 'yan ɗariƙa ba, musulmi aka kashe. Kuma idan ina nan to zan tsaya musu iya abin da nake tsayawa sai haƙƙinsu ya fita. Wanda wannan karan muna fatan Allah ya sa wannan ya zama darasi, ya zama tunatarwa ga shi malam, ya gane cewa gara ɗan izala sau dubun dubata da Kirista. Wanda dama mu 'yan izala ba mu taɓa cewa gara Kirista ɗan ɗariƙa ba. Kuma wallahi ko gobe ɗan ɗariƙa ya tsaya zaɓe, za mu zaɓe shi kuma za mu yi mashi aiki ma ya ci zaɓe. Saboda mun san musulmi ne, mun saba ne a wasu ɓangarori na addini, fahimtarsa daban tamu daban, amma ba yaƙar juna muke ba kamar yadda shi malam yake tunani. Wanda yau an waye gari wannan abin da ya zo ya faru, insha Allahu ko ba komi, kai ko da mabiya ne za su gane cewa wannan magana ta malam kuskure ce. Ba gara dan ba za a ce gara Kirista dan izala ba, zai yiwu ba. Kuma mu muna cewa gara ɗan ɗariƙa so ba iyaka da Kirista, ba ma haɗa ma. Wannan ita ce fahimtar mu. Allah ya sa abin ya zama wazi. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.